Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa daga nan fa'ida ta kowa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Goma ta wallafa. Idan masu sauraro za su iya tunawa, mun tsaya ne a inda muka ji Muktar ya je gidan su Sumayya ya ɗauko ta yayin da suka biya Murtala suya suka siyo kayayyakin ciye-ciye, inda suka shiga gida suka tarar da Fa'iza ta kasa zaune ta kasa tsaye, tana ta safa da Marwa a tsakar gida. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sai da ya kulle gidan sannan ya tako zuwa tsakar gidan ya ganta, amma ya ɗauke kai tamkar bai ganta ba. Yana shirin wucewa. Sam har yau ya kasa santa, ya kasa jinta a jikinsa ko zuciyarsa, ko da ƙanƙani ne. Bai san dalili ba kwata-kwata. Ya tsane ta, ba ta burge shi. Ganin da gaske wuce tan zai yi, ga wani ɗan banzan kishi na ziyartar zuciyarta, ya sanya ta saurin shan gabansa. Wai me kake nufi ne? Wallahi babu inda za ka. Daga dawowarta yau shine saboda rashin adalci za ka ɗebi kwana na ka kai mata? Ai sai ka bari sai gobe ko? Wani banzan kallo ya jefe ta da shi. Yau ɗin cikin farin ciki kuma baya buƙatar abin da zai tarwatsa masa farin cikinsa da yake sa ran samu yau. Cikin kakkausan murya ya ce, "Ki matsa daga gabana, umarni ne ba shawara ba," ya faɗa a tsawace. Ta ji tsoro amma taurin kai ya sanya ta shanyewa. Ta buɗe baki za ta sake magana, ya sanya hannu ya janye ta gefe ɗaya, ya wancakalar da ita ya yi wucewarsa. Wani kukan baƙin ciki da takaici ta saki, wankin hula na neman kai ta dare. Duka magungunan da Yaya Yohanasu ta amshi kuɗaɗenta ta kawo mata tana zuzuta mata aikinsu, sam ba haka ta gani ba. Haka kawai sun haɗa ta da ɗiyar malamai tana ta faman wahala da ita. Wahalar ma banza. I, ta banza mana, tunda ko hankalin Muktar ɗin ma da ake yi don shi har yau ta kasa janyo shi gare ta. Kullum kwanan duniya kamar sake sabunta ƙaunar Sumayyan ake cikin ruhinsa, ba ƙoƙarin fidda ta cikin zuciyarsa ba. Abu 10 da 20 kenan. Sam wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. A fusace ta shiga ɗakinta ta lalubi wayarta. Lambar Yaya Yohanasu ta kira da niyyar yi mata wankin babban bargo, sai dai kash, ta daki gurbi, wayar tata a kashe. Da sauri ta sauya akalar kiran nata zuwa ga Fadima, cikin sa'a ta same ta. Tun kafin Fadiman ta ce wani abu, Fa'iza ta soma sauke mata kwandon rashin mutunci. Zagi na tsamar nama ta dinga lulluƙa mata, tare da laƙaba musu sunan macuta. Sai da ta tabbatar ta rage farashin baƙin cikin da take ciki, sannan ta datse layin tana huci tare da cin alwashin gobe har gida za ta yi tattaki ta je ga Yohanasun a yi ta ta ƙare, don ba za ta ɗauki asara ba, sai ta biya ta kuɗinta, tunda ai ba ita ɗaya ke da buri ba, su ma suna da buri. Don me za su dinga cutarta suna wankarta ana amfani da kuɗinta kaɗai? Kwanan baƙin ciki ta yi tare da kusan ƙarar da daren nata wajen zirga-zirga tsakanin ɗakinta da windo ɗin Sumayya. Su kam suna can wata duniyar, ba su san ma me take yi ba. Kwanan farin ciki, ƙauna, bege da faranta wa juna suka yi yayin da ta yi kwanan gadi da safa da marwar da babu lada. Tabbas duk wanda ya saki Allah yana tare da tarin wahala marasa ƙarewa. Kwanaki biyun da ya yi a ɗakin Sumayyan shi kansa ji yake yi ya zama tamkar ango, zuciyoyinsu fes, duk wani buduri da Fa'izan ke yi ba su san da shi ba, soyayyarsu kawai ta ishe su rayuwa. Cikin kwanakin da suka biyo baya, damuna ta shigo, wanda hakan shi ya yi sanadiyyar zubewar ginin maƙotan Yaya Yohanasu da ya faɗo wa gidansu har ya janyo rushewar wani ɓangare na gidan. Hakan ya sanya Muktar ya ce su baro gidan su dawo gidansa don a samu sararin gyara gidan nasu. Ko bayan rasuwar mai gidan, Anty Yohanasu kusan shi ne jigo da ke ɗawainiya wa su Yaya Yohanasu. Ƙarfe 2 na azahar suka iso gidan tare da yaranta biyu, Jamila da Sayyada. Sumayya na tsakar gida a lokacin tana wankin kayanta. Da fara'arta ta taso tana musu sannu da zuwa tare da ƙoƙarin karɓar jakar hannun Yaya Yohanasu. Bayan yara sun gama wucewa da sauran kayan nasu ɗakin Fa'iza. Kaucewa ta yi gami da jifanta da wani kallo tana faɗin, "Kada ki kuskura ki taɓa min jaka, matsa dalla can ki ba mutane guri." Ta faɗa tana wucewa, sauran yaran suka mara mata baya. A sulluɓe ta koma kan wankinta ta ci gaba da yi.
Har ta kammala tana jiyo shewarsu cikin ɗakin Fa'izar, kai ka ce Yaya Yohanasun sa'ar ta ce. Ta tabbatar da cewa da ita ke shewa haka da Yaya Yohanasu sai an ce ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Amma ga Fa'iza na faman shewa da ƙyaƙyatawa a gabanta. Matar da ko sau ɗaya Sumayya bata iya haɗa ido da ita ba. Biyayya take mata tamkar uwar mijinta, haka ta ɗauke ta sakamakon ganin irin girman matsayin da take da shi gun Muktar. Tana kammala shanya kayanta ta shige wanka saboda tana so ta je kitso sakamakon ita ke da girki gobe. Har ta fito ta gama shiryawa, ko alamun ɗora abincin babu gun Fa'iza, ita ma bata damu ba sai ta haɗa shayi kawai ta sha ta yi ficewarta ta bar su. Ƙarfe 5 ta dawo gidan saboda layi da ta tarar a gidan kitson. Tun daga ƙofar gida ta soma jin muryar Fa'iza cikin balbalin bala'i ta kutsa kai cikin gidan cikin mamaki, ita da wa? Daidai lokacin da Fa'izar ke faɗin, yo da kika damen da zancen ciki laifin uban waye mayun 'ya'ya? Ƙanin naki ya yi min cikin mana ya gani idan ban ɗauka ba. Wata uwar yake yi mini? Idan kwanana ne banda kwanciya da zaki uzura min, to wallahi babu ma mai kwanar min cikin ɗaki balle ya sanya min ido. Dama ɗaki ba ɗaki ba ya zuciyar talaka, sai ku nemi gun kwana, ta faɗa tana komawa cikin ɗakin nata tare da banko labulanta. Idanu Sumayya ta bi tsakar gidan da shi. Ko ina kaya ne na Yaya Yohanasu a barbaje a ƙasa. Gaban Sumayyan ya faɗi, jikinta yayi sanyi, ta ƙarasa tsakar gidan. Hannu ta sanya tana tattare kayan nasu waje ɗaya. Tsawa Yaya Yohanasun ta daka mata. Kada ki sake ki taɓa mana kaya, shegiya munafuka 'yar gidan malamai. To wallahi bari na gaya miki, idan ma shiga tsakaninmu kika yi da Fa'iza kin yi kaɗan. Hakan da take yi ba zai tunzura zuciyata tunda na san da ba cikin hayyacinta take ba. Ke Sayyada, maza ku haɗa mana kayan gefe guda, mu jira shi Muntarin ya dawo. Sororo tai tana dubanta. Daina kallo na mayya, li'ilafi Ƙuraishi, ni baki isa ki cinye ni ba. Sai ta kau da kai ta wuce kai tsaye ɗakinta ta buɗe ta shiga. Bata sake fitowa ba, ta yi zamanta cikin ɗakinta. Sai ta ƙirƙiro wasu 'yan ƙananun ayyukan ma cikin ɗakin nata don kawar da duk wani tunani da zai dame ta. Tana aikin tana ambatar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma kfinihim bima shi'ita. Hakan ba ƙaramin taimaka mata yayi ba, sai ya tafiyar da lokacin cikin sauƙi har aka kira sallar magariba. Ta miƙe ta fito domin ɗaura alwala, suna zaune gefe ɗaya a tsakar gidan da ƙullin kayansu. Sosai har cikin zuciyarta ta ji babu daɗi, bai kamata Muktar ya zo ya tarar da su a haka ba. Ko babu komai 'yan uwansa ne, jininsa ne, kuma ta yi imani cewa idan wani nata ne shi ma Muktar ɗin ba zai wofantar da su ba haka. Ta danne zuciyarta ta ƙarasa gurinsu cikin sanyin murya ta ce, don Allah yaya ki shiga ɗakina, ko da ba za ki zauna ɗin ba ki shigo, idan ya so idan Muktar ɗin ya dawo sai a san yadda za a yi ɗin. Wani kallon banza ta bi ta da shi. Ke wallahi ki fita a idona, wai ke wace irin mayya ce ne? Na ce ba zan shiga ba dole ne? To bari ki ji, idan ma wani laƙani aka baki na sai na shiga sannan za ki samu galaba a kaina, to wallahi gaya wa malaminki kun yi ƙarya, kun kwana da yunwa. Jikinta ya yi sanyi, ta kasa tafiya, zuciyarta na gaya mata ba su zama masu kyautatawa Muktar ba, in dai ya zo ya tadda jininsa a wulaƙance. Duk da tarin izgili, cin fuska da cin mutuncin da Yaya Yohanasu ke jifanta da shi, ba ita take dubawa ba, karamcin Muktar take dubawa. A haka Muktar ɗin ya shigo ya riske su, ta yi masa sannu da zuwa ta karɓi kayan hannunsa, duk da ba ranar girkinta ba ne, ya amsa yana duban Yaya Yohanasu. A'a, yaya yanzu kuka zo ne? Na gan ku a nan a zaune, ku da kayanku. Kai ta girgiza. Ina, ai tun azahar muna gidan nan. Cikin mamaki ya dube su tare da zaro ido, sai ya dubi Sumayya yana jifanta da tuhuma. Ƙasa ta yi da kanta, don ba ta da ta cewa. Ganin haka ya sa ya dubi Yaya Yohanasu. Amma kuke zaune a nan? Kada ki ce min nan kuka wuni. Waiwayawa ta yi ta dubi Sumayya. Sai ki ba mu guri, ko ban isa ba. Bata ce uffam ba, ta koma ɗakinta duk da alwala ta fito da niyyar ɗaurawa. Sai da ta ga shigarta ɗakin sannan ta maido dubanta ga Fa'iza. Mutuniyar tamu, wallahi lafiya lau ta karɓe mu. Daga yi mata tambaya kan na ji shiru har yanzu mun samu ƙaruwa ko a'a. Ta shiga masifa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ƙarshe ta yo mana waje da kayanmu. Sosai ransa ya ɓaci, ya soma huci cikin fushi ya ce, Fa'izar?
To da ta yi muku haka gidanta ne ko nawa? Ba zan lamunci wannan iskancin ba, ya faɗa yana juyawa zuwa ga ɗakinta wanda Fa'izan na ciki tana jin komai ta yi lakur da ita. Da sauri Yaya Hanis ta dakatar da shi. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke karanta muku littafin Kundin Ƙaddara Ta wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. Sai ku tara idan Allah ya kai mu a wani lokacin. A madadin Lami Sumayya Murtala da ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta shirin ya zo gare ku. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.